Dangane da Bint Jbeil da ke ƙasar Lebanon. Wani ya tambayi Muhammad Bala Afo yake ce masa me ke faruwa a Bint Jbeil, sai matashin ɗan jaridar ya ce, "Gaskiyar magana, saboda baƙin ciki da takaici, ba na son magana akan abin da ke faruwa a Lebanon kwata-kwata, musamman kudancin ƙasar. Dalili shine hukumomin ƙasar sun saida yankin ga Isra'ila ta yi abin da ta ga dama, ƙarshe ma sun kafa ƙahon zuƙa a Hezbollah, saboda ita ce guda tilo da ta ƙi yarda a mamaye su a raba su da muhallansu saboda kawai tsoron Amurka da Isra'ila." Garin Bint Jbeil ya fuskanci munanan hare-haren jiragen sama na Isra'ila, inda ake ganin an yi su ne domin lalata yankunan kafin yiwuwar shigar sojojin ƙasa. Irin ɓarnar da aka gani ta hoton na'urar satellite na nuna cewa hare-haren sama ne suka lalata garin, ba rushewar gine-gine ta ƙasa ba. Rahotanni daga taswirar yaƙi sun nuna cewa Isra'ila ta riga ta shiga wasu yankuna gaba ɗaya, yayin da wasu kuma take shiga a hankali. A yankunan da aka mamaye sosai, ana zargin cewa buldozoji na Isra'ila sun rushe gidajen fararen hula da ke mafi yawan garin. Takaicin abin da ke faruwa a Lebanon bai gaza irin abin da ke faruwa a Najeriya ba. Hukumomin ƙasar sun saida mutuncin 'yan ƙasar saboda samun kujerar mulki ko tsoron abin da zai je ya dawo tsakaninsu da Isra'ila. Ƙungiyar mayaƙan Hezbollah ta Shi'anci ce kaɗai da fararen hula 'yan Shi'a da ke ƙasar suka zaɓi mutuwa a kan mutuncinsu da rayuwa ƙarƙashin wulaƙanci da tozarci irin na Isra'ila. Kamar dai yadda Ahlus Sunna Falasɗinu suka zaɓa a Gaza da Rafah da sauransu. Ƙasa da sati 2 suka yi wannan ɓarnar tare da mamaye yankin. Abin takaici, jiya suna kan ganiyar kashe mutane a yankunan. A gefe guda Lebanon ta tura wakilai suna tattaunawar banza da Isra'ila. Allah ya isa. Ku sa al'ummar Lebanon cikin addu'a. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.